Da kowanne daga cikinmu ya hana kansa son zuciya da bin son zuciyarsa da sha'awarta. Wannan huɗuba dukanta tana magana ne akan haɗarin bin son zuciya da yin riƙo da ra'ayin riƙau da kuma bin sha'awar abin da zuciyarka ta ce maka ka yi shi ne kawai shi za ka yi. Godiya tabbata ga Allah da ya zaɓi zaɓaɓɓu a cikin bayansa, ya nuna musu ka gane laifin kansu da aibin kansu. Yana cikin ni'imar Allah a kanka, Allah ya nuna maka ka gane abu kaza fa da kake yi son zuciya ne, ka daina. Kai da kanka ka san cewa abin da kake kaza ba daidai ba ne. Wannan baiwa ce Allah yake wa kaɗan daga cikin bayansa, ba duka ba. Sai safwa. Me safwa? Wasu zaɓaɓɓu cikin halittar Allah, su ne Allah yake zaɓen su da kansu suke gane laifin kansu da kansu, kuma su nesantar da kansu daga laifin da kuma bin sha'awa da son zuciyarsu. Su ne Ahlus safwati wal yaqadati wal intibah, zaɓaɓɓu, farkakku, faɗakakku, wanda Allah ya musu wannan baiwa. Kullum suna ƙoƙarin magance ciwukan kansu kafin su magance ciwon wani, kuma suna ƙoƙarin yaƙar zuciyarsu da take umarni da mummuna da na al'amara ta bisu, su yaƙe ta da magunguna da ƙur'ani da hadisi ya tanadar musu, kuma suna ƙoƙarin nabbahar da zuciyarsu akan ta daidai, kuma suna hana ta ta nuna ita cewa mai tsarki ne ko tsarkakakkiya ce. Ina shaidawa babu mutuwa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala a sama da ƙasa gaba ɗaya, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwana musulmi, ine muku wasiya da kaina da ku ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Wannan kalma duk satin duniya, a duk duniya sai limamai a mimbarai sun gaya wa mutane cewa ku ji tsoron Allah a ɓoye, ku ji tsoron Allah a fili. In an gaya maka ka ji cewa da kai ake, a tsoyanka, a sirrinka, abin da kake ba wanda yake ganinka, ka ji tsoron Allah ka aikata daidai. A fili ɗinka, wasai ɗinka, warai ɗinka, zahirinka, ba baɗininka ba, abin da kake yi shi ma ka ji tsoron Allah ka aikata daidai. Ku bi umarnin Allah da shari'ar Allah, ku hannu daga abin da shari'a ta hana ku. Ku gyara zukatanku ya ku bayan Allah kafin ku gyara wajenku. Ku nesantar da kanku daga bin son zuciya da sha'awar zuciya da ra'ayi. Abin da ake nufi da alhawa shine mailu tabi'i ila ma yula'imu. Ɗabi'ar mutum ta rinka karkata kurin da abin da ya ga ya dace da shi yake so. A lokacin baya tambayan Allah yana son wannan abun, mutane suna son wannan abun, ya kamata ko bai kamata ba. Kawai da ya ji yana so sai yi. Da ya ji yana sha'awar ya yi zina sai ya bi son zuciyar sai ya yi zina. Mailu annafsi ila taba, ran mutum ta karkata, ko mailu taba ila ma yula'imu, mutum ya ƙoƙarin biyar da kansa akan abin da ransa yake so. Da ya ga yana so ya saci kuɗin wani sai ya sata, da ya ga ya so ya wani ƙarya sai ya mai ƙarya, da ya yi sha'awar ya hasada sai ya hasada, da ya karkata akan fasad sai kawai ya ga ya bi ran. Duk wanda ka gan shi a wuta to ya bi son zuciyarsa ne, shi yasa ya shiga wuta. Duk wanda ka gan shi a aljanna to ya yaƙi son zuciyarsa ne, shi yasa ya shiga aljanna. Wallahi in son zuciyarka ne ba za ka tashi asuba ba, dan zuciyar za ta ce maka mummunar ka kwanta ka huta, kai baccinka, kar ka takura wa kanka, ka wahala ka zo masallaci ka kona man mota ka taka ka zo ka sha zafin rana. Zuciyarka za ta ce kai zaman ka da baka zo ba.
Ashe ba a yi wa Allah bauta, ‘yan uwana, sai an yaƙi son zuciya da sha'awar zuciya. Akwai wani mutum da ake ce da shi Bil'amu ɗan Ba'ura, a Larabci Bil'am ibn Ba'ur ko ibn al-Ba'ur. Mutum ne a cikin Banu Isra'ila da ya suna ƙwarai da gaske, kuma yana cikin bayan Allah salihai. Allah ya ba shi ilimi da gaske, shi Bil'amu ɗan Ba'ura. Shi yasa duk lokacin da ake magana akan ilimi sai a ce tab, ai wani akwai karatu da ilimi kamar Bil'amu ɗan Ba'ura. Bil'am ibn al-Ba'ur. Allah ya ba shi ilimi, to amma sai ya ƙi ba Allah. Atahu Allahu ilman lakin mattaba'a maulahu fattaba'a hawahu. Allah ya ba shi ilimi sai ya ƙi bi Allah da ilimin, sai ya bi son zuciyarsa. Ka duba, Allah ya ba shi ilimi, maimakon ya bi Allah da iliminsa sai ya bi son zuciyarsa. Shine Allah ya buga misali a kansa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul A'raf aya ta 170 da kaza zuwa da biyar da shida. Allah ya ce karanta musu labarin wanda muka ba shi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce ya ba wa Bil'amu ɗan Ba'ura ayoyi. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. Amma ka duba Qur'ani ya ce fansalaka minha, sai ya zare kansa daga cikin ayoyin. Ga su, ga sani, ga ilimi, ga shagala. Sai ya zare kansa, ya ƙi bi abin da ayoyin suka koya masa. Wannan shine haɗarin mutum ya je ya karatu ya karanta, kuma abin da karatun yake daban, aikinsa a gidansa daban, aikinsa a ofishinsa daban, aikinsa a mu'amalarsa daban. Asara 10 da 100. Wani lokacin aka baka labarin azabar sai ga jahili ma sai ya fi shi samun sauƙi yawmul qiyamati. Mutum ya karanta ya sani, ya danne, ya ɓoye. Fansalaka minha. Bil'amu dan Ba'ura saboda bala'in batansa Allah ya ce ya bi son zuciyarsa, shedan ma bin sa yayi. Ka duba shedan fa, ba shine mai gidan dukkan wani mabarnaci ba. To Bil'amu dan Ba'ura shi kam shedan ma almajirinsa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fansalaka minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Ya zama cikin halakakke. Walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun ga dama da mun daga shi da wannan ilimin, mu ɗaukaka shi inji Allah, dan daman shine mai ɗaukakawa. Amma muka bashi a ƙasa, ya bi son zuciyarsa, wattaba hawa. Misalinsa kamar misalin kare, fa masaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath. Allah ce idan ka ɗora wa kare kaya zai lallagi. Kullum bakin kare a buɗe yake, ko da kaya a kansa ko baka ɗora masa kaya ba, au tatruku yalhath, in tahmil alaihi yalhath au tatruku yalhath. In ka ɗora masa kaya sai yayi lallagi ya buɗe harshensa. In ka bar shi ma ko a kwance yake karen gidanka sai ka ga bakinsa yana lallagi. Shi daman wahalalle ne, dan wahala, ba alamar hutu a tattare da shi. To haka mai ilimi da ya ƙi bi iliminsa ya bi son zuciya, ya ce zalika matsalul qaumin ladina kadzabu bi ayatina faqasusil qasasa. Wannan misali wanda suka kare ta ayoyin mu kenan, karanta musu kisa da labarin la'allam yatafakkaru da ko za su yi tunani su daina bin son zuciya. Ya uwana musulmi, duk wanda ya bi ra'ayinsa da son zuciyarsa ya fifita abin da ransa yake so, to a duniya da lahira sai Allah ya batar da shi. Alƙawari ne wannan. Kuma duk mai bin son zuciya ka bashi lokaci, wallahi wata ran sai ya wulakanta ya tozarta. Barawo da ya je ya sata aka dake shi, aka jefe shi, aka sare shi, kidnapper da ya je ya kidnapping wani, dan fashi da makami da ya haura gidan wani, azzalimi da yake zaluntar mutane, wallahi azazimu ina gaya muku son zuciyarsa ya bi yayi wannan abun. Kuma ranar kin dillanci tana nan tafi. Duk inda mutum ya kai ga ƙarfi da fawa, wata ran sai ka gan shi a ƙasa. Abun tausayi wanda Allah yake ba su dama suna riƙe da kujeru na mulki, Allah ya miƙa musu dukiyar talakawa, cinsu da shansu, ruwansu, asibitinsu, titinsu, wutar lantarkinsu, walwalarsu, security ɗinsu da kaza, ya damƙa muku a matsayinku na shugabanni. Amma mutum sai zo ya baje, ya yi ta ɗiban abin da ya ga dama biduni hisab, ba lissafi. San zuciya ne.
Kai fa kawai ma'aikaci ne aka ɗauke ka, gwamna kake ko shugaban ƙasa ko sanata ko waye. Aiki aka ɗauke ka aka baka amana, waɗannan mutanen je ka yi musu aiki, yi musu rijiya, yi musu kwalbati, gyara musu asibiti, gyara musu makaranta, don ba zai yi su yi gaba ɗaya ba. Sai ka ce ba za ka gyara ba, bari ka kwashe abin da aka maka ka gyara, aka baka ka gyara musu. Inganta musu rayuwa, sauƙaƙa musu rayuwa, kar ka kuntata. Amma sai su kwashe, su kwashe, su kwashe, su tara, su kai ƙasan Turawa, su yi muku dokoki da za su tsananta muku, ku ta shan wahala. Su kuma ba san wahalar da ake ciki ba. Duk wanda yake da shi ya tara, ya tara, ya tara, wallahi duk kukan nan da ake na rashin abin da za a ci da abin da za a sha, rashin kasuwa, rashin kaza, wallahi duk ba san ana yi ba. Talaka miskini mabukaci shine san ana cikin wahala kuran. San zuciya, mutum ya tara, ya tara, ya tara, ɗan adam kenan. Wani cikin sahabbai aka zo aka ce a zo a ɗauki sadaka a ɗauka, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, ko Abbas ko wani shi, ya ɗiba, ya ɗiba, ya cika riga, ya ɗiba, ya cika mayafi, ya ɗiba, ya cika kaza. Sai da ya zo zai ɗauka ya gagara ɗauka, sai ya ce a taimaka masa. Sai annabi ya ce kar ku taimaka masa, ba ka ɗauki abin da ya fi ƙarfin ka ba ka ɗauka. To yanzu mutane abin da suke wannan na halal ne fa, aka ce kar a taimake shi, ɗauki iya abin da za ka iya. To wanda ya je ya ɗauki na haram fa, sata. Duk lokacin da kaga mutane suna cikin kunci, suna cikin matsi, to akwai tasirin mugun shugabanci da rashin tsoron Allah, wasu sun danne hakkin wani. Duk lokacin da kaga asibiti ba a gyara shi ba, to wani ne ya cinye kuɗin gyaran asibitin. Duk lokacin da kaga hanya ba a gyara ta ba, to wani ne ya cinye ta. San zuciya, mutum ya rubda ciki da hakkin al'umma. Kaga hanya a ƙasa a shekara 10 ana yin ta, shekara kaza ana yi, an kasa gyarawa, ana ta mutuwa, 'yan fashi suna ta fashi da makami akan hanya saboda munan hanya ta ƙi gyaruwa. Saboda son zuciya, wani kurin zai zauna da biro ya zana, ya zana, ya ja, ya ja, kawai sai a tura mai akawun ɗin shi. Ka ci da yawa ko ka ci kaɗan, akwai yawmu tublas sarair, akwai inna rabbaka labil mirsad. Wallahi ba za ka iya ɗaukan nauyin wahalar mutum ɗaya ko biyu da kake shugabanta ba, wallahi ba za ka iya ba. Ballantana mutum 100, ballantana 100,000, ballantana miliyan 1, ballantana miliyan 2. Umar ibn Khattab ya ce wallahi, a lokacin yana halifa, ya ce wallahi ina jin tsoron kada raƙumi ya tafi daga Iraki zuwa Madina ya yi tuntuɓe a hanya da dutse, Allah ya tsaye da ni Umar. Kai Umar, yaya baka gyara hanyar raƙumi ba? Ka ji malam. Su tunaninsu ci gaban ya kai ga hatta hanyar raƙumi za a gyara masa. Umar, da ka zo Najeriya da ka sha mamaki. Wannan shine abin da ya kamata a dinga gaya musu, shine kuma shugabancin na ƙwarai. Yana jin tsoron kada Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi, yaya ka bi ra'ayinka da son daɗin mulki da morewa baka gyara wa raƙumi hanya ba har ya zo tuntuɓe, sai an tambaye ka. Yace ina jin tsoron haka. Ka duba fa, Allah bai dora masa ya gyara hanyar raƙumi ko hanyar awaki ba, dabbobi ne ba su da hankali, babu shari'a a kansu, amma imaninsa ya kai ga yana tunanin bari hatta dabba ya kyautata mata rayuwa. Allah gyara mana halin mu. Da haka shi wannan bawan Allah, Allah ya riga ya ba da labarinsa, dan wuta ne, ya shiga wuta saboda me? Shedan ma biyo shi yayi. Ka san ai duk wanda zai shiga wuta ai shedan ya bi ko? To shi shedan din ma almajirinsa ne. Da haka ya koyan uwana, duk wanda ya bi son zuciyarsa, ya fifita son zuciyarsa akan komai, to ya halaka. Daman an ce shi son zuciya wani sarki ne mai zalunci, yana kai mabiyansa wuta. Ibn Abbas yake cewa saboda illar son zuciya, duk inda Allah ya ambaci son zuciya a cikin Alkur'ani hawa, wallahi sai Allah ya zargi son zuciya. Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, yanzu baka ga wanda ya riki Allahnsa shine son zuciyarsa ba. Ma'ana Allahn da zai yi bauta son zuciyar shine Allah, ma'ana son zuciyar shine ya wayi gari ya ce yayi kokar yayi. Yanzu mai son zuciya ba Allah yake jiran ya ce yayi kokar yayi ba, shi kawai mai ransa ya masa kawai abin da ya masa daidai kawai shine, ko abin da ya musu daidai. Allah ya batar da shi, fa adallahu Allahu ala ilmin, Wa khatama ala sam'ihi, Allah ya toshe jinsa mai son zuciya. Wa kalbihi, ya toshe zuciyarsa mai son zuciya. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, ya toshe idansa ya makantar da shi mai son zuciya. Faman yahdihi min ba'dillah, waye sai shirye da shi in ba Allah ba? Afala tadhakkarun. Annabin Allah, Annabi Dawuda, Dawuda dan gidan Sulaimana, Annabi Dawud, wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin. Sulaiman dan gidan Dawud kai nake son ci. Annabin Allah da kanshi fa Allah ya ce masa, ya Dawud, na sa ka halifa, na sa ka shugaban ƙasa, na sa ka gwamna, na sa ka shugaban duniya. Inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq. In za ka yi hukunci, ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kar ka yi zalunci. Imam Bukhari ya rawaito hadisi cikin Ahadisul Anbiya, hadisi mai ban mamaki, mai ban sha'awa. Wasu mata ne guda biyu suna da 'ya'yansu jarirai a daji, sai wuf kura ko kyarkeci ta zo ta ɗauke guda ɗaya, ta cinye, ta gudu da shi. Sai matan nan da babba da ƙarama suka kama jayayya. Wannan ta ce wallahi ba nawa aka ci ba, wannan ma ta ce wallahi ba nawa aka ɗauka ba, wallahi nawa ne, wallahi nawa ne, wannan da ya saura nawa ne. Wuf, sai suka tafi gurin Annabi Dawud, suka ce kaji kaji abin da ya faru. Annabi Dawud da ya zo hukunci sai ce waye babba a cikin ku? Sai ta ce gata. Sai ce ɗauki ɗan naki ne, tashi ku tafi. Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqq wa la tattabi al hawa. Karka bi son zuciya. Annabin Allah, Allah ya ce mai kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah. Son zuciyar nan zai hana ka bin hanyar Allah. Innal ladhina yudhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Matan nan ba su yarda da hukuncin nan ba. Suka ƙara gaba sai su tafi gurin Annabi Suleiman. Babanka ya mana hukunci, kaji kaji. Me ya faru? Wannan ta ce ɗanta ne, wannan ma ta ce ɗanta ne, kowa ta ce nata ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce to abinda za a yi, ku kawo mun wuƙa, zan yanka shi, kowa ma ya huta. Sai babban wacce aka bata, wanda Annabi Dawud ya bata ɗan, sai ta ce eh, a yanka, a yanka shi, a yanka shi, kowa ma ya huta. Sai ƙaramar ta ce a'a, kada a yanka, kada a yanka, a bar mata, a bar mata, nata ne, a bar mata. Sai Annabi Sulaiman ya ce a ke ƙarama ɗauki ɗana ki ne, ke kuma wacce babban kin yi zalunci, ba ɗanki ba. Domin malam, tsakanin annabi da annabi, wancan annabi ya yi hukunci, wannan ya gyara. Haka aka yi kuma haka hukuncin ya tabbata. Haka a wata kisa Qur'ani Allah ya kawo idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atainahu hukman wa ilma. Yace muka fahimtar da Sulaiman ya gane hukuncin Annabi Sulaiman, amma kowanne mun bashi annabta da ilimi. Ina gani an taimaki duk wani shugaba idan aka ce zama mai adalci a cikin duk abin da zai, a cikin rabon arzikin ƙasa, a cikin raba ayyuka, a cikin kaza, a cikin kaza, duk abin da mutum zai yi, musamman 'yan siyasa. Ku daina lura da jam'iyya, wani ya zaɓe ni, wani bai zaɓe ni ba. In an zo a duba waye cancanta zai yi wa ƙasa aiki. Za ka iya ɗaukan ɗan jam'iyyarka don saboda ananiya da ƙabilanci da shi ne ya taimake ka, kuma ya zo ya maka illa, bai yi wa al'umma aiki ba. Amma duba waye ƙwararre. Akwai wanda bai yi jam'iyyar ba ma gaba ɗaya, shi a zaune yake, amma ya ƙware, ya iya kaza. Ku nemo ƙwararru ku ba su abin da za su yi na kyautata ƙasa da inganta ta. Da zarar an ci zaɓe, an zaman lafiya ake nema da neman sulhu da kowa, a zo a haɗu a ci gwamnatin gaba ɗaya, ba a tafi da ƙabilanci ko da ra'ayi ba. Wannan kuma tun daga federal government har zuwa kansiloli.
Wannan shine daidai, a bawa mutum abin da ya dace. Manzo Allah yake cewa yana cikin alamar tashin kiyama a miƙa wa wanda bai cancanta ba abu a ce yayi. Kuma ya ce idan usnida al-amru ila ghairihi fantadhiri sa'a. Duk lokacin da aka bi son zuciya da ra'ayi, aka miƙa wata kujera ko wani ofis ga wanda bai cancanta ba, ku jira tashin kiyama abin da zai faru. Bin son zuciya, fifita abin da rai yake so kenan, wanda kuma sabon Allah ne. Anas dan Malik yana ce akwai abubuwa guda uku masu halakarwa, guda uku kuma masu kubutarwa. Masu halakarwa akwai rowa, shihhun muta'a. Duk wanda Allah ya jarabe shi da rowa kuma ya bi son zuciyarsa ya zama marowaci, ya shiga uku. Hawan muttaba, son zuciya, ya bi ra'ayi, ya bi son zuciya. Wa ijabul mar'i bi nafsihi, mutum ya rinka ji da kansa, ya rinka ji da kansa, ya ji cewa ya isa. Duk lokacin da wannan adam ya ji cewa shi fa yanzu ya kai, shi fa yanzu shine, to kuma kareyarsa ce ta zo, ko yau ko gobe ko jibi. Abin mamaki malam, a tarihi malamai suka ce ba a taɓa samun wanda ya alfahari da nuna isa ba, wallahi malam kafin ya mutu sai Allah ya karya shi. Haka sunnar rayuwa take. Abu Hurairah ya rawaito hadisi ya ce abin mamaki ga halin dan adam, ɗayan ku yana kallon ɗan ƙaramin kwantsa a idan ɗan uwansa sai yayi ta faɗa yana ta suka. Abin da ake nufi yau, abin da yake faruwa, mutum ya ga ɗan ƙaramin laifi na ɗan uwansa ƙarami, amma shi kuma yana da babban laifi a kansa, amma ya manta. Shine manzo Allah yake cewa waye da uljiz'a fi ainihi. Dan uwanka ba kwantsa ne ka gani, yar karamar kwantsa a idansa, amma kai kuma kututture ne ma a cikin idanka, itace ne ma a idanka, amma ka manta laifinka da aibunka kana zagin wani. Rayuwar da muke ciki kenan. Duk wanda kaga zai zo ya ci mutuncin wani, ko ya zagi wani, ko ya bata wani, ko ya kaza da wani, ko an biya shi ko ba a biya shi ba, ko da ra'ayi ko wani abu, in Allah ya sa da za ka bincike shi, ka tarar da dattin da yake jikinsa ya fi wanda yake zagi. Ko wani shugaba yake zagi kuma, wallahi da shi za a ba shi kujerar mulkin na shekara ɗaya, shekara biyu, ɓarnar da zai wallahi sai ya fi wanda yake la'anta yake zaga. Gashi nan muna gani mutum a gidansa ma baya iya adalci malam, wasu mutane tsakanin 'ya'yansu ma ba sa iya adalci. Wannan shine zai iya zama shugaban ƙasa ko gwamna ko sakatare ko wani kansila ko ciyaman? Mutane a tsakanin matansu ba sa adalci, matarka da matarka ba ka iya adalci, ‘ya'yanka guda biyar shida ba ka iya adalci, abokananka ba ka iya adalci, a kasuwarka yaran kasuwa ba ka iya adalci, a kaza kaza ba ka iya adalci. Yanzu wannan shine zai buɗe baki ya ce zai zagi wani? To kowa ya duba laifinsa shi kafin ya leƙa na wani ya zage shi. Ita rai, Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, in ji Annabi Yusuf. Bana wanke kaina. Lalle ran dan adam mai umarta ne da mummunan abu, kuma mai umarta ne da ainihin bin son zuciya. Bin son zuciya yana tasiri a rayuwar dan adam, yana lalata ɗabi'ar dan adam, yana kwaɗitar da mutum ya zama yana sharri. Bin son zuciya shi ke sa a saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Bin son zuciya shi ke sa a yi taimakekeniya da shaidan, a ƙulla abokantaka da shaidan, a yi hani akan kyakkyawa, a yi umarni akan mummuna, duk daga bin son zuciya ne. Fita daga da'ar Allah, fita daga da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mai son zuciya shine mai rudi, mai ruɗun kanshi, gurur, ya rinka jin cewa shi ai ya kai yanzu, ai lokaci na ne, yanzu zan yi kaza, zan yi kaza. Duk mai hankali, ko mai ilimi, ko mai mulki, ko mai dukiya, ko mai kaza, duk wanda kaga yana da alfahari yana nuna shine ya isa, to bai da hankali. San zuciya ne yake tafiya akan shi kawai, kuma sai ka ga ƙarshen sa. Wannan abu ne a rubuce, nassi ne. Da haka ba a son gurur, ruɗin kai da ruɗu, jin cewa na kai na isa, girman kai san zuciya, jiji da kai san zuciya, zalunci san zuciya, kakkausar mu'amala, rashin kyautatawa mutane, bakantawa mutane, cutar mutane, makotanka ba sa jin daɗi da kai, da an taba ka an taba bala'i, tsoron sharrinka ake ji, da an ganka gudu ake yi, san zuciya, shedan ya aure ka, yawan fushi, san zuciya, hassada, san zuciya, makirci, san zuciya, ƙullatar wani, san zuciya, Rayuwa akan bata, son zuciya, fasikanci son zuciya, fajirci son zuciya, saban Allah son zuciya, fasadi son zuciya, zalunci son zuciya, wuce gona da iri son zuciya, alfasha son zuciya, fita ba tare da hijabi da lulluɓe jiki ba, zinace zinace ya ku taron mata, son zuciya, sakin ido mutum ya kalli abin da ya ga dama, wayarka komai halal ne, idonka ya halatta maka komai, zuciyarka ba ta iya tsare ka ka ga matan mutane, ba ta iya hana ka ga 'ya'yan mutane, kallon mata, kallon mata a fili, kallon mata a waya, kallon mata da tsiraicinsu a talabishin, kallon fima-fimai marasa kyau, san zuciya. Wallahi sai ka girbi abin da ka aikata. Ido, da abin da ido ya aikata sai Allah ya tambaye shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da abin da ido ya gani, da abin da zuciya ta riƙe, da abin da zuci kunne ya ji, kana jin komai, baka tambayan abin da kake ji Allah ya yarda ka ji. Kullum jin kiɗa ne a gabanka, ba ƙur'ani a gidanka, ba ƙur'ani a motarka, ba ƙur'ani a shagonka, ba ƙur'ani a ofishinka, sai kiɗa, sai waƙa, sai tsiraici, sai rawa. Kuma kana so in ka kwanta a kabari ka ce Allah ya ji kansa. San zuciya. Wani abubuwan su ne datti na zuciya. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah shi ya halicci ran ɗan adam, ya daidaita ran ɗan adam, ya shigar mata fajirci da kuma fasikanci ko kuma bin Allah da da'a. Kad aflaha man ya kuma halaka shi ma ya kuma taɓe. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa ranar tashin alkiyama, wanda ya ji tsoron hisabi, wanda ya ji tsoron magana da Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah yawm al-qiyama laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Annabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku wallahi sai yayi magana da Allah baka da baka, ba wani ɗan tafinta, ba ɗan shiga tsakani. Wanda ya ji wannan tsoron wannan ranar ya hana ransa bin ra'ayinta da son zuciyarsa, to wannan bawan Allah ya rabauta, ya dace. Waqad khaba man dassaha. Idan ba su amsa maka ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, gaya musu fa inna ma yattabi'una ahwa'ahum. Duk wanda ya ƙi bin annabi son zuciya bi. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ba wanda ya fi kowa bata irin wanda yake bin ra'ayi da son zuciya ba tare da bin shari'ar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Imam Shatibi yake cewa an ce da son zuciya son zuciya saboda son zuciya yahwi tana gangarar da mutum ta kai shi wutar jahannama. Kamar yadda aka rawaito daga Imam Ash-Sha'bi, Allah ya masa rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yabe shi cewa baya da son zuciya, baya da jahilci, baya da zalunci. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yabo ne ga annabi. Wa ma yantiqu anil hawa. Annabi baya magana akan son zuciya. Ka duba shine mai shari'a, shine fa musharri'a fa. Amma Allah ya ce annabi baya bin ra'ayi, baya bin son zuciya. Ko a gidansa aka yi ba daidai ba sai ya ce ba daidai ba ne. Ko sahabin da ya fi kowa kusa da shi ya aikata ba daidai ba sai ya gaya masa. Yaƙi aka je, ɗaya daga cikin sahabi musulmi, sahabi babba, ya ɗauki takwabi ya sari wani bayan ya ce la ilaha illallah. Aka zo aka ce annabi wannan bawan Allah fa ya kashe wani fa bayan ya yi kalmar shahada. Annabi ya ce da shi aqtaltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah ka je ka kashe shi? Ya ce ya Rasulallah, wannan mutumin ba dan Allah ya ce la ilaha illallah ba, takwabi ya gani nan karin kashe shi. Ya ce a shakakta an kalbihi, ka tona zuciyarsa ne ka ga ba dan Allah ya faɗi la ilaha illallah ba za ka kashe shi? Wallahi malam, sahabin nan da annabi ya ta maimaita masa aqataltahu, kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah, sai yake cewa da na sani laitani lam talidni ummi, da uwata bata haife ni ba a duniya, wallahi da mahaifiyata bata haife ni ba a duniya.
Ka duba wannan, na kusa da shi bai ƙyale shi ba in yayi ba daidai ba. Wannan shine musulunci, wannan shine daidai, wannan shine shari'a. Sufyan ibn Sa'id al-Sauri, kamar yadda riwaya ta zo daga Abdurrahman ibn Mahdi, Sufyan al-Sauri babban malami ne, masha Allah. Ai Sufyan, eh na'am. Wata rana ya kwanta yana bacci, sai mafarki, sai ake ce da shi, "Me Allah ya da kai, kai kuma da ka mutu?" Yace, "To, abin da na gani ni dai, da na mutu an ɗauke ni an sa ni a kabari na. A mafarki Allah ya nuna ni, kuma sai ga ni na tsaya a gaban Allah, sai na ga Allah ya mai hisabi mai sauƙi, nan da nan Allah ya sallame ni da wuri. Sai kawai Allah ya ce mun, ku kai shi aljanna." Wannan mafarki ne yayi, Allah ya nuna mashi wannan kafin ya mutu. Yace batar ina cikin gidan aljanna, aduru baina ashjariha, ina kewaye tsakanin bishiyoyin gidan aljanna da koguna na gidan aljanna, sai na ji wani motsi. A ya ce ba na jin wani motsi, shiru kake ji, la hissan wala haraka. Sai na ji wani yana cewa, yana kira, "Ya Sufyan, ka taɓa tunawa cewa a rayuwarka ka yaƙi son zuciyarka? Zuciyarka ta yi ta kwaɗaita maka ka yi ba daidai ba, ka yi haram, ka yi zalunci, ka yi kaza, kai kuma ka murƙushe ta, kana ta tabi abin da take so?" Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce i wallah. Ya ce to wannan shine ya kawo ka gidan aljanna. Sai na kama karkaduwa, jikina yana raurawa. Sufyan ibn Abdul Malik ibn Marwan yake cewa in dai baka saba wa son zuciyarka ba kai, to tabbas son zuciyarka kusa ya kai ka cikin wuta. Duk wanda ya yaƙi shahawarsa, man amata shahawatahu faqad ahya muru'ata, to haƙiƙa ya raya mutuncinsa. Ma'ana mai kore sha'awa, mai ƙin bin abin da zuciyarsa ke so mai na sha'awa, shikenan. Wani yaro yana cewa, "Wallahi malam, na shiga damuwa. Wallahi wata tsohuwar budurwata bayan ta yi aure shekaranta 3 da mijinta, tana ta soyayya da ni, ta ki ta rabu da ni a waya, tana kaza, tana kaza, har ma wata ran ta zo same ni a shagona, ta ɗauke ni ta kai ni wani guri, sai da muka je na yi barna, na yi kaza da ita. Malam, ya zan yi?" Kaji ya za ka yi soyayya da yarinya shekaru an ka da kai, wani ya aure ta, tana auren wani, tana maka waya kana karɓa saboda shedani ne kai. Kana waya da matar wani, kana tura hotunan ka wa matar wani, kana jin sautin matar wani. Yau hayincin da wasu suke yi kenan. Yanzu wannan ba san zuciya ba ne? Ba matar ka bace, matar wani ne. Yanzu baka aure ta ba, yaya bayan an ɗaura aurenta da salatin Annabi an danka ta ga wani, kuma kana ci gaba da mu'amala da ita? To wallahi wannan masifan, malam, tana faruwa ga masu aure da marasa aure. Rashin, wato cin amana, mutum ya rinka alaka kai har kwanciya. Wasu suna kwanciya da matan da ba nasu ba, su kuma sallame su, ba su abin da za su ba su. Son zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sayyidina Umar yana cewa, Umar ibn Abdulaziz ne ya huɗu ba ranar Juma'a, ya ce, "Ya ku mutane, duk wata tafiya tana da guzuri, to ku yi guzurin tsoron Allah ga tafiyar da za ku je kiyama. Duk wanda ya yadda zai je tashin kiyama, to wallahi ya tanadi tsoron Allah ya tafi da shi a hannunsa ko aljihunsa inda ya yi. Fatazawwadu li safarikum taqwa min ad-dunya ila al-akhirah, daga duniya ku tafi da shi lahira." Yace ku zama kamar wanda ya ga abin da Allah ya masa tanadi a kiyama na lada da uquba. Kada ɗayan ku ya yawaita buri da san duniya, zuciyarsa ta ƙeƙashe kuma ta bi maƙiyinta, shine shaidan. Wallahi duk wanda ya bi son zuciya da dogon buri a rayuwarsa, to yana cikin haɗari, shi bai sani ba ma. Shin bayan Allah ya mai tambayoyi, wai wuta zai kai shi ko aljanna? Da haka ya ku yan uwana, duk wanda ya gina rayuwarsa, man kana bidayatu ittiba'ul hawa, wanda ya gina rayuwarsa akan ya bi abin da yake so, to zai ga abin da baya so. Misali guda, yau da zaka duba gidajen mutane, malam, kaga kallo kawai, kayan kallo kurin da mutane suke rakkabawa a gidajensu ya isa musu bala'i ranar kiyama. Allah ya rufa maka asiri.
Allah ya baka, ya baka, ya baka, ka saka kwangiri, kwangiri, kwangiri na satellite, komai halal ne a gidanka ana kalla. ‘Ya'yanka su ga kiɗa, su ga rawa, su ga tsiraici. Kaga an kunna ana rungumar mace ana sumbantanta. Na rantse muku da Allah ɗaya, har blue film akwai masu zama suna kallo a falansu da su da iyalansu, kawai saboda Allah ya rufa mai asiri. Da asubahi kuma ya wanke rigarsa ya zo masallaci ana ga duka mace sallah da shi. Wayoyi, yau waya ta zama bala'i wa mutane, son zuciya. Mutum zai shiga bargonsa ya buɗe wayarsa yana kallon tsiraici, ya ga abin da ya ga dama. Malam, in ka buɗe wayar nan Facebook, wallahi tallahi ko minti ɗaya ba za ka yi sai ka ga sabon Allah wajen 100. Mata su fidda tsiraici, su fidda jikinsu, wasu su yi tsirara, wasu su yi menene, ai kaza, ai kaza. Zuciya tana so ta rinka ganin wannan barna kullum. Kar ka bari wayarka ta kai ka jahannama. Ba ka da istighfari mai yawa, amma kana da zunubi mai yawa. Wannan wayar kadai da talabishin ɗinka na gida kadai ya ishe ka bala'i in baka yi wa kanka hisabi ba. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa qumu ila salatikum yarhamukumullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.